Awa kamata a yi duk babba i dinga faɗar gaskiya. Da gwamna ya zo, Abba Kabiru zai yi bayani akan yaran nan, sai ya ce muna gode wa Allah, muna gode wa shugaban ƙasa, muna gode wa mai girma Sanata Barau, muna gode wa Abba Kabiru Bichi, muna gode wa shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, na ƙasa gaba ɗaya jam'iyyar APC, duk sai ya gode musu.
Me Baba Abdullahi Umar Ganduje nan ya kai
Duk su suka ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa mai yawa wajen karɓo yaran nan, musamman shi Sanata Barau. Kowa ya sani, Allah shaida ne, malaman Najeriya ma shaida ne, musamman babban malamin nan wanda ya kira ga shi Barau din ya zo ya gaya wa Obasanjo Tinubu a saki yaran nan.
Kana
Kaga wannan al'amari ne wanda mun yi hira da kai, shi ne yana daga cikin malaman da za mu faɗa cewa a Najeriya sun ba da gudunmawa mai yawa. Ba za ka zo kana mulkan mutane kullum ta Allah ba za ka dinga gaya musu gaskiya ba. A jihar Kano jami'an tsaro suka kama yaran nan kuma suka tare su a shaida kwatar 'yan sanda ta jihar Kano ko? Kuma suka ɗebi yaran nan daga shaida kwatar 'yan sanda ta jihar Kano suka kai su birnin tarayya Abuja ko? Su kuma shugabannin 'yan sandan nan na ƙasa suka aje yaran nan kwana 93 ko? To abin tambaya, Kabiru, a nan, sannan aka kama yaran nan waye gwamnan Kano? Abba Kabiru. Sannan aka kama yaran nan, to me yasa suka bari aka ɗauki yaran daga Kano aka kai su Abuja? Ai an yi haka a Lagos, amma shugabannin Lagos, gwamnan Lagos bai bari an kai yaran Lagos Abuja ba. Ka san matalauta ne suka samu kuɗi da miji da mata. Sai suka so kan akuya. Da suka so kan akuya suka zo suna dafawa, kan akuya ya ji daddawa ya fara ƙanshi. Miji da izo ya duba ya ga mata ba ta kusa, sai ya buɗe ya ciri kunne, sai ya zagaya ban ɗaki. Ita ma mata da ta duba ta ga ba kowa, sai ta ciri ɗaya kunnen, sai ta zaga ban ɗaki, sai ta tadda wancan mijin da kunne a hannu. Sai ya ce mata, "Au, ke ma kin tsamo ne?" Sai ta ce, "Au, kai ma ka tsamo ne?" Ya ce, "Kunne na ciro." Ta ce, "Ni ma kunnen na ciro." Sai ta ce, "To tunda mun kama junanmu, mu tashi mu koma mu ci a gaban mutane." Ita ta faru da Abba Gida Gida. A gabansu aka ɗaura 'ya'yan Kano, a gabansu aka kai 'ya'yan Kano Abuja. Bai taba zuwa Abuja beli ba.
Batun yaran nan da aka ce gwamnan jihar Kano ya karɓo daga birnin Abuja ya zo ya baje hajja a Kano. A wannan rana Garba Kore ya ce yana da ja, domin dai ba inda aka yi aikin maja a ciki. Ya kuma ƙara da cewa ai dama dukan da aka yi wa dangin amarya da sanin ango. Da haka Sanata Barau da injiniya da ta Abubakar Kabir Bichi shi ya kamata a godewa. Domin su ne suka yi niƙan laushin aka tashi da garin aka zo ana ɗaga hannu a Kano. Tsarin kwarkwa safin da mai giji, wato kwatankwacin cinikin ƙasa kenan bayan gari ya tashi.
Mai girma gwamna yana shira da Abokan Rano, wato Rediyo Kano. Ko yau in hira ko sawa aka yi, amma dai sai na je yana wasu kalamai akan yaran nan da aka dawo da su daga Abuja. Abin sha'awa, yana cewa ba zai bari wannan yara su cutu ba, ba zai bari a cuce su ba. Ya ma sa likitoci su duba lafiyar su, don aka duba lafiyar su aka tabbatar suna da lafiya, sai a kai su gidajensu. To haka ya kamata ya yi, amma matsalar su kawai rintan aiki.
A ban gane rintan aiki ba.
Ke girma Sanata Barau shi ya je ya karɓo yaran nan da gudunmawar Abba Kabiru Bichi, kana ji ko? Suka je suka karɓo yaran nan, kuma a doka ba su suke mulki a Kano ba, ba su ne gwamnatin Kano ba. Suka danka su a hannun gwamnan Kano Abba Gida Gida. Abba, ga yaran nan, a je a yi treatment ɗinsu, a duba lafiyarsu, a duba damuwarsu, a je a kai su gurin iyayensu. Ai kaga sun yi abu mai kyau ko?
To sai ma kuwa.
To abin sha'awa, kamata a yi duk babba i dinga faɗar gaskiya. Da gwamna ya zo, Abba Kabiru zai yi bayani akan yaran nan, sai ya ce muna gode wa Allah, muna gode wa shugaban ƙasa, muna gode wa mai girma Sanata Barau, muna gode wa Abba Kabiru Bichi, muna gode wa shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, na ƙasa gaba ɗaya jam'iyyar APC, duk sai ya gode musu.
Me Baba Abdullahi Umar Ganduje nan ya kai
Duk su suka ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa mai yawa wajen karɓo yaran nan, musamman shi Sanata Barau. Kowa ya sani, Allah shaida ne, malaman Najeriya ma shaida ne, musamman babban malamin nan wanda ya kira ga shi Barau din ya zo ya gaya wa Obasanjo Tinubu a saki yaran nan.
Kana
Kaga wannan al'amari ne wanda mun yi hira da kai, shi ne yana daga cikin malaman da za mu faɗa cewa a Najeriya sun ba da gudunmawa mai yawa, yadda suka tada Barau a tsaye cewa mai girma Sanata Barau, yanzu kai ba uban ƙasa ne, ba uban Najeriya ko uba, ba uban Kano ko uban Abuja ba. Uban ƙasa ne kai, uban Arewa ne kai, uban duk wani talakan da yake Najeriya ne. Wannan yara kar ka basu su halaka. Mai girma Sanata Barau ya karɓe shi ya godiya, ga hoton nan ana ta tura, ai na yi magana da kai akai ko? To an kaga wannan magana tana da muhimmanci, kuma ya ta yi ita kakkiya ije ya karɓo wannan yara, kuma ya karɓo yaran nan aka danka su a hannun mai girma gwamnan Kano. Ai duk haka aka yi abin live aka yi shi ko? To mai girma gwamnan Kano da izo magana sai ya ce ina yabawa mai girma Sanata Barau, ina yabawa mai girma Abba Kabiru Bichi, ina yabawa shi Tinubu a matsayinsu na shugabanni da suka tsaya yaran nan suka dawo gida Najeriya.
Suka dawo jihar Kano. Abin tambaya a nan, ni ba na son a dinga rena hankalin mutane don ana mulkar su. Ba za ka zo kana mulkan mutane kullum ta Allah ba za ka dinga gaya musu gaskiya ba. Ka san dalili?
A'a.
Kabiru, kowa ya sani a jihar Kano aka kama yaran nan, ba a Jigawa ba a Katsina ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
A jihar Kano jami'an tsaro suka kama yaran nan kuma suka tare su a shaida kwatar 'yan sanda ta jihar Kano, ko? Kuma suka ɗebi yaran nan daga shaida kwatar 'yan sanda ta jihar Kano suka kai su birnin tarayya Abuja, ko? Su kuma shugabannin 'yan sandan nan na ƙasa suka aje yaran nan kwana 93, ko? To abin tambaya, Kabiru, a nan, sannan aka kama yaran nan waye gwamnan Kano? Abba Kabiru. Sannan aka kama yaran nan aka tara su a yadda kwata, Abba Kabiru baya nan?
Ina jin baya ƙasar.
Sannan aka ɗebi yaran nan aka tafi da su Abuja, Abba Kabiru baya nan, baya gwamna?
Ina jin baya ƙasar.
Yana gwamna, yana Kano. Har ma an yi magana da kwamishinan shari'a wadda kuke cewa Chief Judge, ko?
Attorney General.
Attorney General na jihar Kano, ko? Ya fito ya bayani, ya ce yaran nan an kama su, kuma yaran nan an yi bincike, ana da tabbacin cewa wata jam'iyya ce ta ɗauki nauyinsu don su ɓata sunan gwamnatin Kano. An yi jawabin nan da shi, yana nan a rediyo, yana nan a kafafen yada labarai. An yi wannan magana, ko Kabiru?
Sosai kuwa.
Saboda haka yanzu an danka su a ɓangaren hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, kuma 'yan sanda na jihar Kano sun kai su Abuja. Ai suna nan aka yi wannan, ko?
Sosai kuwa.
To me yasa suka bari aka ɗauki yaran daga Kano aka kai su Abuja? Ai an yi haka a Lagos, amma shugabannin Lagos, gwamnan Lagos bai bari an kai yaran Lagos Abuja ba. An yi haka a Port Harcourt, an yi haka a Enugu, an yi haka a jihohin nan na tsakiya ta Najeriya, su Ondo, su Oyo, amma shugabannin gwamnonin gurin ba su bari an ɗauki 'ya'yansu an kai su Abuja shaida kuta 'yan sanda an tare su kwana 90 ba, ko an kai su?
Ko irin abin nan ne na wai idan ka ga yaro dan makwacinka yana lilan igiya kaba, da ka ɗauke shi ka ce rena kwara, ka bari ya faɗo ka ɗauke shi ka kai shi wajen ɗorawa, wai iyayen za su ga girman ka.
Ba irin wannan aka yi ba. Bari in gaya maka in tarihi kake so abin da ya faru.
To.
Ka san matalauta ne suka samu kuɗi da miji da mata.
To.
Sai suka so kan akuya.
To.
Da suka so kan akuya suka zo suna dafawa, kan akuya ya ji daddawa ya fara ƙanshi.
To.
Miji da izo ya duba ya ga mata ba ta kusa, sai ya buɗe ya ciri kunne, sai ya zagaya ban ɗaki.
Na'am.
Ita ma mata da ta duba ta ga ba kowa, sai ta ciri ɗaya kunnen, sai ta zaga ban ɗaki, sai ta tadda wancan mijin da kunne a hannu.
A'a.
Sai ya ce mata, "Au, ke ma kin tsamo ne?"
To.
Sai ta ce, "Au, kai ma ka tsamo ne?" Ya ce, "Kunne na ciro." Ta ce, "Ni ma kunnen na ciro."
To.
Sai ta ce, "To tunda mun kama junanmu, mu tashi mu koma mu ci a gaban mutane." Ita ta faru da Abba Gida Gida. Kaga shi a gabansu aka kama 'ya'yan Kano, a gabansu aka ɗaura 'ya'yan Kano, a gabansu aka kai 'ya'yan Kano Abuja. Bai taba zuwa Abuja beli ba, bai taba zuwa ya bai 'yan sandan jihar Kano haƙuri ba, bai taba zuwa ya bai sufeto janar na ƙasa haƙuri ba, bai taba zuwa ya bai shugaban ƙasa haƙuri ba. Ya je fada shugaban ƙasa ba sau ɗaya ba. Ya ga 'yan sandan nan suna tare kullum. Shi ne gwamnan Kano, shi ake bi bashi, shi talakawan Kano suka zaɓa, iyayen yaran nan su suka zaɓe shi, yaran nan ma wasu sun zaɓe shi. Ya zuba ido sai da Barau ya karɓo su, kuma ya sa babban riga yake ba su abinci a roba, "Ku ci abinci yara, ku ci, alaba da haƙuri." To fargajiyajin mai kan akuya ne da matarsa, ka tsamo? A na tsamo. Ke ma kin tsinko? Na tsinko. To mu je mu ci tunda mun kama kanmu. Ita ce take faruwa. Kabiru, kar ka daɗa kar ka rage, abun kunya gaba muka bashi a nan Kano ba baya ba. Ai na karanta ma huɗu ba wani malami jiya, ko?
Wato wasa wasa dai kai masanin adabin harshen Hausa ne.
Ai ƙwarai kuwa Kabiru, ai mun zauna da kakanni, kuma na gaya ma wata huɗu ba ta babban malamin nan ma Nasiru a masallacin Abuja, ko?
Wanda aka ce ka koka inda yake misali da Kano ba?
Ana kare mar addu'a, wannan malami na masallacin Juma'a na Abuja a ɓangaren Maitama, Allah ya saka mar da alkhairi ma Nasiru. Malaman nan muna ƙara zaburar da su su dage da huɗuba akan lalacewar da Kano ta yi, su dage da huɗuba akan lalacewar Arewa, su dage da huɗuba akan lalacewar Najeriya, su dage da huɗuba akan lalacewar dimokuraɗiyya, su dage da addu'a da huɗuba akan lalacewar shugabanninmu. Sun tsaya suna faɗa da junansu, sun ƙoshi, suna ta damba da junansu, tamfar barewa a jeji, tamfar bauna a jeji. Wannan yana dukan wannan, wannan yana kartar ƙasa yana dukan wannan. Kuma ba haka ya kamata su yi ba, ba haka Allah ya ce su yi ba, ba haka Allah ya ba su dama akan talakawa su dinga yi ba. Wannan babban bala'i ne a Najeriya. Shugabanninmu, Allah ka dawo da su kan hanya. Mu kuma biya, Allah ka ba mu ikon musu biyayya. Allah ka gyara mana ƙasar mu Najeriya. Amma ina gaya maka, Abba Gida Gida, To kasafin kuɗi wannan na jinjina in gansa a kasafin ba sai ya yi aiki ba za a yi ba jinjina. Kasafin kuɗi wani abu ne da ya zama ma dole ai sai ya yi zai kashe kuɗi ko? Amma ni gyaran da nake masa shine ba wai yau ko gobe ba, duk ran da wani abu ya samu talakan jihar Kano, ba ma yaran nan ba, ya daina zama. Ba sai wasu sun je sun
Sai dai ba da ma ya fake da agana ba.
To ya za ka bari ma kana kallo aka cuci yara, kuma ka zo kana hira kana cewa ba zan bari a cuce su ba, na ma ce a ba su magunguna a duba su, bayan kana kallo aka cuce su, kana kallo aka kama su, kana kallo aka tafi da su Abuja, kana gwamnan Kano aka tara su a hedikwatar 'yan sanda ta jihar Kano, baka je ka yi beli ba, baka je ka ba da haƙuri ba, baka je gun shugaban kasa ka ce yayi haƙuri ba, baka je hedikwatar 'yan sanda ta Abuja ka ce ayi haƙuri ba, kuma yanzu kana ba za ka bari a cuce su ba. An daɗe da cutar su, an daɗe da zaluntar su. Wani har abada wannan yaran wani ba zai samu lafiya ba, har abada ya riga ya sari Allah fa kenan.